Buƙatar kansu, kidnapping da ake yi a Doguwa, kidnapping da aka zo ana yi a Takai, kidnapping da ake yi a Tudun Wada, kidnapping da aka je aka yi a Ajingi da sauran wurare, a daina yin wannan abu. Bai kamata a ce 'ya'yansu sun dawo gida sun saboda yajin aikin jami'o'in gwamnati. To irinsu irinsu ne suke ta haɗuwa a cikin jam'iyyar NNPP. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa ba'd. To alhamdulillahi, kamar yadda ka ce ga mu a cikin sabuwar jam'iyya. Yes, sabuwar jam'iyya ce, ba sabuwar jam'iyya ba. Ita dai NNPP ɗin nan yau kusan tun farko-farkon wannan dimokuraɗiyya take a ƙasa. Babu, ba a san da ita musamman a nan Kano da sauran sassa na ƙasar nan ba. Amma an shiga zaɓe da ita fa a jihar Bauchi, wanda har sanata ya samu ƙuri'a 90,000 da wani abu, kuma kusan ta ci kujerun House of Representatives. Yes, sabuwar jam'iyya ce saboda ba a santa ba, amma waɗanda suka shiga cikin jam'iyyar ba a san su a cikin siyasar Najeriya ba. Wannan shine abu. In ka ji ana jam'iyya, mutane su ne jam'iyya, ba wai sunan shine jam'iyya ba. Daga sanda shi jagoranmu ya shiga cikin jam'iyyar, da shi da tawagarsa gaba ɗaya da sauran mutane da suke shigowa, wanda a jihohinsu ko a senatorial district ɗinsu ko a mazaɓinsu na tarayya ko kuma a ƙananan hukumominsu, ai sanannu ne da sun shiga zaɓe sun ci zaɓe ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Saboda haka mutane dama sun san su. Wannan shi ya samar da jam'iyyar ta zama yanzu national party. Kaga dai ba za ka iya cewa a jam'iyyar nan babu wanda yake cikinta a jihar Oyo ba, in ka kalli ɗan takarar da yake cikin wannan jam'iyyar. In ka tafi South South, ba za ka iya cewa babu ita wannan jam'iyyar ba, domin da yawa sun zo sun tsaya zaɓe yanzu haka a cikinta. In ka ɗauki wajen North East yanzu nan haka, sanatoci wanda suke kan kujerunsu na sanatoci guda biyu suna cikin wannan jam'iyyar. In ka zo North West, ko ƙwaya kake sha, kai ka san akwai wannan jam'iyyar. Balantana an ka je North Central, Niger, Nasarawa, har primary election aka yi. Yawan mutanen da suka ringa shiga jam'iyyar da kalibar mutanen shi ya mai da jam'iyyar cikin kankanin lokaci, wata 3 zuwa wata 4, ta zama national party, har ma ake lissafinta a wanda za ta iya cin zaɓen shugaban kasa. Kana so ka ce min shi jagoran Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sabo ne a Kano ta Kudu ba a san shi ba? Ko so kake yi ka ce ni Kawu Sumaila a Kano ta Kudu sabo ne, ni ba a san ni ba?
Na'am, muna magana ita jam'iyya.
To ai ita jam'iyyar ba wai jam'iyyar ake kallo ba, suwaye a cikin jam'iyyar. A cikin local government 16, in ka ɗauko tun daga Takai local government, zan lissafa ma mutane dalla dalla waɗanda ko ma waye ya ji a jikinsa da suka tsaya zaɓe da shi, to suna cikin wannan jam'iyyar. Idan ka je ka Ajingi, ko ka zo ka Wudil, ko ka tafi Rano, ko Bunkure, ko ka je Kiru, ko Bebeji, ko kuma ka je Rogo, ga baki ɗaya irin mutanen da suke ciki mutane ne wanda sanannu a cikin wannan harkar dimokuraɗiyya. Ko dai sun yi chairman ɗin local government, ko sun riƙe ɗan majalisa, ko sun riƙe ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha, ko kuma kamar ni da ake magana da na tsaya takarar sanata, kowa ya sani a zaɓen cikin gida a 2019 yawan yadda mutane suka fito suka zaɓe ni a matsayin ɗan takarar sanata. Ko kuma wanda ya yi deputy speaker ya sauka kwanan nan, ko kuma wanda ya yi speaker kusan shekara 4 a jam'iyyar, zaka ce ba a san shi ba. Ko kuma Abdullahi Sani Rogo da ya tsaya takarar sanata a zaɓe 2015 da 2019, ko kuma Ƙofa Jibril Ƙofa da ya tsaya, ko kuma za ka ce mun Nura Ɗan Kade ba a san shi ba, ko kuma shi Kabiru Al'asar Rum za ka ce a siyasar Ranar Kibiyar Bunkure ko a siyasar jihar Kano baƙo ne. Shi ne ma zai fi sauƙi.
To kuma kamar ta yaya?
Saboda mutane sun auna shekara 16 ba riba.
Mai kallo zai so ya ji ta yaya zai wannan.
Saboda kawai shekara 16 ba riba.
Shekara 16 mutum yana kan kujera a ce ba abin da ya taɓa yi.
To ai gashi a fili mun fito primary election da shi ƙarara, kowa ya gani. Ƙarya ma da aka je aka rubuta ya samu ƙuri'a 1,090,000, sai ta fito a zahiri ƙarya ne. Domin me? Domin da aka zo zaɓen duk gari ya ƙare da ƙuri'a 300,000. Kuma in ka ɗauki ƙuri'ar da Buhari ya samu A zaɓen 2019 da kowace federal constituency, ƙuri'ar da wannan ɗan majalisar tarayyar ya samu a wannan federal constituency ɗin, za ka ga cewa in ka haɗa ta, ka haɗa ƙuri'ar su da shi sanatan wanda ya samu, akwai bambancin ƙuri'a kusan 100,000 bambanci, wanda mutum 100,000 da ya kamata a ce sun zaɓi jam'iyyar APC a sauran zaɓuɓɓuka a wannan ranar, to sun zaɓi jam'iyyar PDP ne, Abdullahi Sani Rogo suka zaɓa. Kamar ni da kake magana kuwa, bambanci na da jam'iyyar da na tsaya zaɓe da ita a Sumaila da Takai ƙuri'a 38,000 fa. Ni ne ɗan takarar. Kabiru Al'asan a ranar Kibiyar Bunkure nawa ya samu? Abdulmuminu Kofa ƙuri'a nawa ya samu? Ko ka kana so ka ce min DG ɗin Kabiru Gaya a 2019 da 2015, Nura Ɗanka da ya bari ya dawo? Koko soja da zaɓe sai da kotu ta rushe zaɓen, ta ce a je a sake zaɓen, ba ta yarda da yadda aka yi wannan zaɓen ba. Saboda haka a duk federal constituencies ɗin nan gaba ɗaya, in ka ɗauke ta, za ka iya gani a zahiri, scientifically, idan ka ɗauko da zaɓen ɗan majalisa da zaɓen sanata da zaɓen House of Rep, wannan zai gaya maka ga abin da ake ciki. Kuma ina so ka sani, ko a zaɓen gwamna da aka yi, bambancin a Kano ta Kudu, ƙuri'ar Abba Kabir da ƙuri'ar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙuri'ar 40,000 ce. A cikin 40,000 ɗin nan babu wanda ya daina PDP ɗin Kwankwasiya ya koma APC a cikin mutane masu muhimmanci. Amma zan lissafa maka mutum 10 wanda suke da ta cewa a siyasar Kano ta Kudu wanda sun komo cikin jam'iyyar PDP.
Kamar suwa da wa kenan?
Ka san dai Haruna Isa Daidai ya ci zaɓen House of Rep daga Karaye, ya kai a lissafa shi a ɗan siyasa ko bai kai ba? Idan ka zo ka Kiru Bebeji, Abdulmumini Jibril Kofa ya bar jam'iyyar APC ya komo jam'iyyar NNPP. Idan ka zo ka Rano, a shi Kabiru Al'asan sifika ne kuma ɗan majalisar tarayya, ya bari ya dawo. Nawa kenan? Uku. Idan ka je Doguwa, Ali daga Doguwa, ciyaman ya yi sau biyu, kwanan nan ya gama ciyaman ɗin, ya dawo jam'iyyar NNPP, ba shi da ta cewa. In ka zo Tudun Wada, Nura Ɗanka dai da Ali Bullet sun koma jam'iyyar NNPP, ba su da ta cewa. Idan ka zo Bunkure, Rabiu isau biyu ya yi ciyaman a Bunkure, ya bar jam'iyyar APC ya komo jam'iyyar NNPP. In ka zo Sumaila, ni da nake maka wannan maganar na bar jam'iyyar APC na koma jam'iyyar NNPP. A Sumaila akwai deputy speaker, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Sumaila, Zubairu Hamza, ya bar jam'iyyar APC ya komo jam'iyyar NNPP. Idan ka zo ka Takai, da barista ɗan takararmu na yanzu da ɗan takarar House of Representative, da member na House of Representative, shi ma ya dawo jam'iyyar NNPP. Idan ka tafi Ajingi, ga mutane nan bila adadin da suka bari suka dawo jam'iyyar NNPP. Haka in ka zo ka Gaya, yanzu nan kaga da su muka yi meeting. Idan ka zo kan Wudil, akwai mutane da suka bari, da tsohon kwamishina na ayyuka da ilimi ya bari ya dawo jam'iyyar NNPP. Haka idan ka zo ka Garko. Don haka kaga maimakon 10, na lissafa maka akalla mutum 15 wanda sun kai su tsaya zaɓe a matakin local government ko a matakin federal constituency, duk sun dawo. To ka gaya mun, biyan buƙatar kansu ko ƙashin kansu ne yasa suka fita? Za ka ce min abin da jam'iyyar APC take yi yanzu, kai ƙashin kanka dama da buƙatar kan naka, dama kai buƙata kake yi a ci gaba da sayan takin zamani da ɗan ƙauye ya dogara da shi a 30,000, dama buƙatar ka kenan. Su buƙatar su kansu a daina sayan takin zamani 30,000. Buƙatar kansu kidnapping da ake yi a Doguwa, kidnapping da aka zo ana yi a Takai, kidnapping da ake yi a Tudun Wada, kidnapping da aka je aka yi a Ajingi da sauran wurare, a daina yin wannan abin. Yaransu da suka kasa biyan kuɗin qualifying, kusan kashi 7 cikin kashi 10 na wanda suka zana, aka ce sai mutum ya ci credit 9 zai ci shugaban ƙasa, zai je ya tsaya shugaban ƙasa da F9. Amma zaɓen wai gwamnati ba ta iya biya maka ₦20 ba, a 20,000 ba. Wannan buƙatar kansu ne ko ba buƙatar kansu ba ne? Good governance da ake magana, ingantacciyar gwamnati da ake so a sama, ai wannan shine buƙatar tasu.
Buƙatar kansu ce, domin in ba a samu zaman lafiya an yi samar da good governance ba, to na tabbatar maka da cewa ba za su iya shiga gidajensu su zauna lafiya ba. Ai masu ra'ayi ne na a canza, masu ra'ayi ne na son ai daidai, masu ra'ayi ne wanda suke ganin cewa bai kamata man fetur ya koma farashin da ya kamata a ce ya koma ba, bai kamata a ce gas da ake saya 13,000 yau ya zama 50,000 da wani abu ba, gas inda za a je a saya a yi wa mutane niƙa a inji su ci tuwo a biya gagara. Bai kamata a ce masara ta zama haka ba, bai kamata a ce shinkafa ta zama abin da ta zama, bai kamata a ce 'ya'yansu sun dawo gida sun saboda yajin aikin jami'o'in gwamnati. To irinsu irinsu ne suke ta haɗuwa a cikin jam'iyyar NNPP, wanda kuma suke fitowa su suke fita su je su koma cikin jam'iyyar APC, su ne suke ganin ya kamata a ci gaba da tafiya a yanda Najeriya da yanda jihar Kano nan take tafiya. Cikin yardar Ubangiji akwai ka'idoji da ake yin aiki a kansu. Na farko akwai kundin tsarin mulkin ƙasa, akwai dokoki na ita majalisar, ka gane ko? Akwai kuma ka'idoji na dokoki wanda ake ce ma law of the federation, na yadda ake samar da dokokin. Abubuwa da yawa wanda muke ganin cewa idan aka gyara su za a samu zaman lafiya. Kana so ka ce min harkar tsaro yanzu a yanda take nan kai ka gamsu da ita? So nake in tambaye ka, ka gamsu da yanda tsaro yake a Najeriya a yanzu haka?
Ana iya bakin ƙoƙari.
Kana iyaka bakin ƙoƙari yanzu tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, idan buƙata ta kama ka ka tafi Jibiya, zaka je?
Ai ina.
Idan zaka iya da abokina, ina so ka je kai masa interview a Jibiya gobe. Na rantse ma da Allah zan baka naira 250,000 da motar da zan baka mota ka ɗauka ka je ka Jibiya, ka je kai masa interview. Ina so ka tafi ka bar Kano nan kaman ƙarfe 5
Na asuba?
Na yamma.
Ai saboda yanayin hanya.
Mene? To ishe kenan ba kyau, kana so a gyara.
Tafiyar da bata da daɗi a mota.
Me yasa ba ta da daɗi a mota?
A saboda yanayin.
To shikenan, da safe kake so ka tafi?
Safe zan iya.
To ina so wanda zaka je ka Zurmi.
Na.
Ka gane ko? Kuma Sokoto, zan baka takarda zuwa wajen gwamnan Sokoto cewa idan ka tafi, ka je ka tafi da ƙarfe 5 ɗin na asubar.
Na.
Ka tafi Sokoto, zan ce zai baka, ku je ku yi interview da gwamnan Sokoto. Ka san dai in dai kai interview da gwamna, ka san abin da zai iya biyowa baya, ɗaukakar da gidan talabijin ɗin naka zai samu.
Na. Gaskiya zan iya zuwa wannan.
Za ka iya zuwa Sokoto.
Insha Allah.
Daga Sokoto za ka je ka Isa.
Zan iya zuwa.
Ka san ta inda za ka bi?
A'a, ai ka faɗa.
To za ka bi ta Jibiya.
Na.
Ka gane ko?
Na.
Ka bi ta Shinkafi.
Na.
Ta Ƙaura Namo da ta Shinkafi.
Na.
Wallahi motar da na baka daga gidana ka tafi da ita, zan baka ita kyauta gobe.